إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداهم واستنى بسنتهم إلى مدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah madaukakin sarki da ya sake ara mana rayuwa ya kawo mu yau Juma'a 23 ga watan Rabi'u Thani, hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shekara 1444, wanda ya zo daidai da 18, haka ne? 18 ga watan 11 miladiya 2022. Allah madaukakin sarki cikin yardansa ya azurta mu da zuwa wannan masallaci mai albarka. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sada mu da sakamakon da yake baiwa bayansa waɗanda suka kasance a masallacin Juma'a kafin isowar liman. A ci gaba da jawo hankali ko tunatarwa, in ba manta ba muna nan hadisin baƙo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi, ya zo da al'amura na ban mamaki masu yawa, wanda bayan ya mai tambaya na farko ya ba shi amsa sai ce ka faɗi gaskiya. Ya ce tambaya ta biyu, ka ban labari game da imani. Mun ji inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa kai imani da Allah da mala'ikun Allah da littattafan Allah da manzannin Allah da ranar lahira, kai imani da kaddara na alkhairi da sharri. A ɗan ƙarin bayani da muke a ƙarƙashin wannan rassa na imani, na yi magana a kan imani da Allah da mala'iku, na yi magana a kan littattafan Allah Maɗaukakin sarki, na yi a kan manzannin Allah alaihimussalam. Sai na gaba, wal yawmil akhir, lahira. Daga cikin imanin bawa dole yadda akwai lahira, zuciya ta ƙudurta akwai lahira, gabbai su yi nuni da cewa akwai lahira, a aiki a ga cewa kana tsoron wannan rana, a furce a je kana ambato, kana tunani, kana fifita wannan rana. Domin kuɗin adam da rayuwa kala guda huɗu. Rayuwar farko bai ma santa ba. Ya khalqukum fi butun ummahatikum khalqan min ba'di khalqin fi dhulumatin thalath. Rayuwa ce a cikin cikin mahaifiya, babu wanda ya san me yake ciki a lokacin. Rayuwa ta biyu, rayuwa mafi hadari shine rayuwar duniya wanda muke ciki a halin yanzu. Rayuwa ta uku shine rayuwar cikin kabari, barzakhu. Sai rayuwa ta karke shine rayuwar lahira, wanda shine permanent. Na ciki temporary ne, na duniya temporary ne, na kabari ma temporary ne, kowane da iyakacin lokacin da zai kasance. Amma na lahira shine rayuwa ta har abada. Dole ka yadda akwai wannan rana. Rana ne wanda yake Allah ya kira ta da suna da yawa da yawa cikin Alkur'ani. Ya kira ta da suna yawmul qiyama. La uqsimu bi yawmil qiyama.
بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة.
Allah ya rantse ya ce ba sai na yi rantsuwa da ran alkiyama ba. La uqsimu bi yawmil qiyama. An kira ta da yawmus sa'a ko? An kira ta da sunaye kala kala kala. Wani wurin kuma an faɗi sifofinta ne. Allah yake faɗin yawma yafirrul mar'u.
يوم يفر المرء من أخيه.
Bayan haka.
وأمه وأبيه.
Bayan haka.
وصاحبته وأخيه.
وبنيه.
وبنيه.
Na'am.
وفصيلته لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
لكل امرئ Allah ya ce yawma yafiru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni. Ummu Aisha, Allah ya kara mata yadda, ce wani tambaya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Tambayan tana so ta gani ta ji shin a kiyama akwai wani taimako da za ta samu. Sai ta yi ta wani dabara, ta ce ya Rasulallahi, shin a kiyama wani yana tuna wani? Ta san da ana tunawa tana daga cikin da ba za manta da ita ba. Sai ce eh, amma ban da wuri guda uku. Wuri uku wani baya tuna wani. Wuri na farko, wurin ɗaukan sakamakon ayyuka. A wannan rana wani bai tuna wani, wannan lokaci wani bai tuna wani. Ka gwada ka gani, idan aka ce an manna list, ko na admission ne, kai ko list ɗin bashi ne wanda za ka biya, ko a ce an mana list ɗin bashi, duk wanda ga sunan shi zai samu, wanda bai gani ba ba zai samu ba. Na tabbatar kowa ya zo hankalin shi da kan waye kan shi. Balle a ce za a kori ma'aikata ne, in kaga sunanka ka sha, in ba ga sunanka ba to kana cikin matsala. Na tabbatar ba za ka tunanin abokinka ba ko ƙaninka ko wani ɗan uwanka ba, sai in ka ga naka. Wani abu ya taɓa faruwa, mun yi jarabawa na Science and Technical School, sai aka manna result a jikin garu, wanda ya ci zai tafi boarding school. Wurin dubawa lissa tsaye take haka, tun muna haka ɗage har muka yi haka, muka fara muka yi ruku'u. Wani ne bawan Allah da ya yi ruku'u, an danne shi a baya, bai san an danne shi ba. Wa ya danne shi? Wata yarinya ce bata sani ita ma. Tana duba sunanta, yana duba sunan shi a haka, bai ga sunan shi sai a can ƙasa. Dago wanda zai yi ji an danne shi. Ko da ya waigo haka sai suka yi dubi da yarinya. Ba ta san tana bayan namiji ba, bai san mace na bayan shi ba. Kawai admission ne, in kaga sunanka za ka samu admission. To balle a ce wannan in ka ci aljanna, in an faɗi wuta. Wuri na biyu da wani baya tuna wani, wurin ƙididdikan ayyukan bayi. Kowa ta kan shi yake. Ku kalli common promotion is promotion interview, common promotion, ba koranka za a yi ba. Ana can ce Muhammadu Sani, bismillah shigo, zai ka ji gaban shi ya faɗi ras, an kira shi. Na bakin ƙofa suna jiran Muhammadu Sani ya fito ne, tambayin me aka yi maka, ko ba ka ba ne bayan Allah? Tambayin me aka yi maka? Wani abu amsan da aka ka bashi shi zai riƙe, bai san ya shiga ciki tambayan za ta canza ba. To annan ma wani bai tuna wani a kiyama. Sai na ƙarke babban gada, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Siradi, siradi. Akwai sahabi Abdullahi bin Rawaha, Allah shi kara masa yadda. Wata ran ya dawo daga majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya kwanta haka sai na kallon sama, sai ya fara tunani a game da kiyama. Da ya zo kan maganan siradi sai fashe da kuka. Matar shi tana waje, ta ji alaman kamar ana kuka a ɗaki, ta shigo, ta ga mijinta sharkaf da hawaye. Ba ta tambaye shi me ya faru ba, ita ma sai ta join, sai ya asali kenan, ta fashe da kuka. Ya ce sai da na koma ina tausayin matata, me take ma kuka?
Sai na shiru ni, sai na ce mata, me yasa ki kuka? Ta ce, kukanka ya sa ni kuka. Na san duk abin da saka kuka sai ya sa ni kuka, shi sa na fara kafin ji naka. Sai ce, na tuna da faɗin Allah maɗaukakin sarki ne inda Allah ya yi rantsuwa, wa in minkum illa wariduha.
وإن منكم إلا واردها.
Dawo farkon ayan, wa yaqulul insanu.
ويقول الإنسان أإذا ما مت لسوف أخرج حيا.
Awala yadhkuru al-insanu.
أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا.
Na'am.
فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا.
Bayan haka.
ثم
Thumma lananzi'anna min kulli shi'atin ayyuhum.
ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا.
Na'am, thumma.
ثم لنحن أعلم بالذين هم أولى بها صليا.
Ka zo wurin.
وإن منكم إلا واردها.
Wa in minkum.
وإن منكم إلا واردها.
Na'am.
كان على ربك حتما مقضيا.
Na'am.
ثم ننجي الذين اتقوا، ثم ننجي الذين اتقوا
ونذر الظالمين فيها جثيا. Allah ya jero ayoyi ga su ba suna fassara su ba. Allah ce, fa wa rabbika, na rantse da Ubangijinka ya Muhammad. Allah ke rantsuwa da kansa. Lanahshurannahum, wallahi sai mun tada su. Thumma lanuhdirannahum hawla jahannama jithiya, kuma wallahi sai mun halarto da su saman jahannama suna gugurfa ne. Sai Allah ce, wa in minkum illa wariduha, yace babu wani a cikin ku face sai ya gangara ta gadan siradi. Kana ala rabbika hatman maqdiya, hawa siradin nan ya kasance hukunci ne zartacce wanda Ubangijinka yayi. To ba ne yasa shi kukan ba, inda yasa shi kuka shine thumma nunajjil ladina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Yace ku wanda nake shine Allah ya faɗa cewa anni waridun nara, lallai zan fa fita wuta. Ana labarin siraɗi tsawon shi ya wuce daga bangon gabas zuwa bangon yamma, gashi siriri, gashi baki, a kan wutan jahannama ka gicce siraɗi, gashi jahannama baka, sannan gashi za a yi duhun da ba a taɓa duhu irin shi a rana. Sannan kuma kowa sai ya hau, kuma ba hawa ba ne, gangara ne. Idan baka san wahalan tafiya a gangara ba, tambaye masu amalanke. In sun zo gangara cike da ruwa, a kurar ruwan siya suke yi wurin abin nan. Da yawa ba sa zuwa gangara takalmi, cire suke takalmin su riƙe saboda yadda yakan fizge su. Yace to na tabbatar tunda Allah ya rantse sai na hau. To abin da sa na kuka shine Allah ya ce thumma nunajjil ladhina taqaw, sannan lallai za mu tserar da waɗanda suka ji tsoron mu suka yi taqwa. Wa nadharu zalimina fiha jithiya, za mu bar azzalumai a cikin wuta suna gugurfa ne. Yace to ni ban sani ba ina cikin masu takawa ko ku ban cikin masu takawa. Ni ban sani ba tsoron Allah da nake yi Allah ya karɓe ta har za ta yi min amfani a wurin siraɗi ko ba za ta yi min amfani ba, ban sani ba. Wannan shine abin da ya sa Abdullahi bin Rawaha kuka. Siraɗi musiba ne na ƙarke da mumini zai gani a ƙiyama. Daga siraɗi inda aka wuce lafiya To duk wanda ya wuce ya tsira. Allah ka sa mu wuce lafiya. Amma ga hanyar wucewa. Akwai hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man salaka tariqan yaltabisu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna. Malamai suka ce wannan tariqan nin ila aljanna shine sirati. Inda har malamin bawa ya bi hanyar neman ilimi, to ko Allah yakan sauke ma ɗalibin ilimi hanyar wucewa, hanyar siratin nan ya wuce lafiya. Saboda haka mu dage wurin neman ilimi, domin shi ne zai taimake mu a rayuwarmu ta duniya, ya kuma amfane mu a lahiranmu, kuma ya taimake mu wurin hawa siraɗi. Wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, law ta'lamuna ma a'lamu, law ta'lamuna ma a'lamu, la dhahiktum qalila wa la bakaytum kathira wa la kharajtum ila as-su'udati taj'aruna ila Allah atanjuna am la tanjun. Yace da kun san abin da na sani min ahwalil qiyama, a ce duk abin da Allah ya faɗa game da yanayi na kiyama, da a ce duk abin da na sani kun sani, la dhahiktum qalila, wallahi da dariyanku ya kasance kankani a duniya, wala bakaitum kathira, kuma wallahi da kukanku ya zan mai yawa a duniya. Yace wal kharajtum ila su'udati, kuma wallahi da sai kun fito hanyoyi kuna tafiya akan hanya, taj'aruna ila Allah, kuna kai kuka kuna magiya zuwa ga Allah, Allah ya baku mafita. Atanjuna, shin za ku tsira am la tanjun, ko ba za ku tsira ba? Ba wani wanda rashin take da a ce duk abin da sani kun sani. Amma ina Allah ya ɓoye kansa ilimin kiyama, ya sanarwa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da wani ba'ali daga ciki. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya sanar da mu wasu ba'ali daga ciki. Saboda haka me rage gare mu? Imanin mu da lahiran nan shine kar mu zalunci kowa, kar mu cuci kowa. Babban zalunci na farko da bawa zai yi, mafi munin zalunci, shine yi ma Allah tarayya, shirka. Inna shirka la zulmun azim. Shirka zalunci ne mai girman gaske, shirka. Sannan kar mu yi ma addini zagon ƙasa, kada mu yi ma addini zagon ƙasa. Zagon ƙasa ga addini ya ƙunshi ababuwa da yawa. A ɗabi'anka ta almajiri mai addini, idan ya zan ɗabi'anka baya da kyawu, bayan ka siffatu da addini, kana kore ƙaunar addinin daga wanda bai da addinin, ko ba ka ba ne bayan Allah? Misali, alaramma, sai a ga alaramma inda yake ba a ganin mutanen kirki a wurin, sai a gan shi a wurin. Wanda ya san shi na tsayawa ya ja karatu wurin wa'azi, sai aka ce gashi a wurin da yake bai kamata a ga mutumin kirki a wurin ba. Idan an tashi akan yi kuɗin goro ne, ko aka yi kuɗin goro ne. Ku kalla duk wani laifi da ya shafi ustazu, to laifin ne yakan zan mai ƙarfi ko da ƙarami ne, ko da ƙaramin laifi ne yakan zan babba, ya zan mai girma a idon mutane. Me yasa? Saboda an fi so a gane kirki, mutuncin shi ya zube. To kar mu yadda mu ba da kafan da za a mutunci zai zube, mutuncin musulunci da mutuncin musulmai zai zube. Allah ya sa mu dace. Baya ga nan, daga cikin iman da ranar alkiyama shine duk wani aiki da muka san Allah yana so mu yi shi, duk wani aiki da muka san Allah baya so mu nisance shi. Wurin yi aka ce mu yi gwargwadon iyawanmu, gwargwadon ikonmu. Ma amartukum bihi fa'tu minhu masata'tum wa ma nahaytukum anhu fantahu. Malamai suka ce duk wani umarni da Allah madaukakin sarki ya ba da ta harshen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, to da yawa zaka iske wani zai iya wani, wani ba zai iya wani ba. Ina sa'yakum la shatta. Akwai abin da zaka yi ba zan iya ba, akwai abin da wancan zai yi wannan ba zai iya ba. Sai aka ce masa ta'atu, kowa yayi gwargwadon abin da zai iya. Ya zo wani kawai ka ce sallah tsaye, ka ba shi katon aiki, ba ƙanƙanin aiki ka ba shi ba, ba don baya so ba.
Amma me yasa? Lalura ta kama shi. Wani a ɗauko shi ma abin hawa a kawo shi masallaci ba ƙaramin wahala a gare shi ba. Me yasa? Saboda laluran da ke jikin shi ba zai iya ba shi daman ma da zai iya zuwa a ɗauke shi ma da shi a masallaci ba. Wani ƙofa in za a awa 5 ana sallah a tsaye zai iya masa batu. Amma suka ce dukkan abin da Allah ya hana ka, kowane iri ne, barin shi ba zai cutar da kai ba. Duk wani abin da Allah ya ce kakka yi, duk wani abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yi, to barin shi ba zai zama matsala ga rayuwanka ba. Sai dai in kai ne ka yadda matsala ne gare ka, sai ya zama matsala a gare ka. Kamar da liman ya zo ne ko? Allahu akbar, liman ya zo jama'a. Khairul kalami ma qalla wa dalla. Kai ne zaka wasa ma? Abinda muka yi daidai Allah shi ba mu ladar, kurakurai Allah shi gafarta mana, ya nuna mana ba mu yukan gyarawa. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.